Na kawo ƙara akan ɓacewar mijina.
Wani aiki yake yi?
Navy ne. In 2023 November, wani ranar Juma'a, muka yi waya da shi. Yake ce min ya dawo daga masallacin Juma'a, ya samu matsala yana tafiya, ya yi missing step, ya faɗi har ya samu karaya a ƙafa. Bacin an sallame mu mun dawo, sai muka zauna a cikin base. Da muka zauna, to lokacin makarantar yaron mu yayi. Da zan tafi, mamanmu tana ta so mu da ya dawo tare, tun da aka tura shi shekaran shi 2 kenan a wajen da rabi. To amma kwamandan base din ya ƙi yadda. Da muka dawo gida muka ci gaba da waya da shi ko da yaushe, kusan sau uku a rana, saboda yana zaune. Sai wata rana ina ta kiran shi ranar sati. Dan na tashi ranar na ga bai kira ni ba. Wayan yana ringing amma ba a ɗauka. Kuma bai taɓa min haka ba. Sai ina ta tunanin wa zan kira, sai na tuna wani yaro da muka yi zama da shi a asibiti. Sai na kira shi. Ina kiran shi shine yake ce min wallahi Oga Hamza tun ranar sati ba a gan shi ba. A aka yi kwana 12 mutanen nan ba su kira ni ba officially su sanar da ni cewa mijina ya ɓace. Na gaji ranar, na ce ni dai zan taho. Sai yayanmu ya ce mu tafi tare. Ko zama ba mi ba. Muka je detective quarters, na ga regulating officer din Igwe. Ba ku kira ni kun mun magana ba. Me yake faruwa da mijina? Ya ce wa in yi haƙuri, sun san da magana. Suna bincike. Na ce mai to ina son ga kwamanda, saboda mijina escort ɗin kwamandan ne. Haka muka zauna kwana 5 a cikin base ɗin nan, amma an ƙi haɗa ni da kwamanda. Mun fito daga regulating office ɗin. Kawai sai na ga motocin kwamanda akan titi. Haka na tafi da gudu na je na sha kan titin motar nan, na ce sai dai ya taka ni. Amma sai ya fito ya gaya min ina mijina yake ciki. Amma kwamandan nan bai fito daga mota ba. Na je bakin gilas ɗin shi, haka ya zage gilas ya ce wannan wani kalan hauka nake mai a cikin dan wajajen. Yasa suka ja ni akan titin nan suka ɗauke ni. Sai ga wani mota daga baya, wai kwamanda ya ce mu zo. To shine kwamanda ya ce wai ai wa ya gaya mun ba sa aiki, suna abin da ya kamata akan mijina, za su fito min da mijina.
Me sunan kwamandan?
DOC Ibo. Mu tafi, zai ansa namba na, zai dinga kira na duk bayan kwana 2 yana gaya mun abin da ya faru. Tun da muka dawo mutumin nan bai kira ni ba. Sai wata rana na gaji na kira shi, ina kiran shi na ce mai mata Hamza ce, kawai ya kashe waya. Sunana Ramlat Ridwan.
Ramlat Ridwan.
Yes sir.
Daga ina kike?
Na zo daga Kaduna.
Kaduna wace unguwa?
Barakallahu, Igabi Local Government.
Barakallahu, Igabi Local Government. Me ke tafe da ke?
Na gode. Na zo ne na kawo ƙara akan ɓacewar mijina.
Menene sunan mijinki?
Hamza BI.
Hamza BI, wani aiki yake yi?
Navy ne.
Ba mu labari.
Mijina ya kasance yana aiki da Nigerian Navy tsawon shekara 13. In 2022 aka tura shi Port Harcourt service. Ni kuma ina zaune a gida ni da mamanmu, watan surukana. In 2023 November, wani ranar Juma'a, muka yi waya da shi. Yake ce min ya dawo daga masallacin Juma'a, ya samu matsala yana tafiya, ya yi missing step, ya faɗi har ya samu karaya a ƙafa. Na shirya na tafi Port Harcourt saboda in yi jinyan shi. An kai shi asibiti. Na tafi da yaronmu. Na je bacin mun yi jinyan shi a asibiti.
Wani asibiti?
Rehoboth Special Hospital a Port Harcourt. Private hospital ne. Bacin an sallame mu mun dawo, sai muka zauna a cikin base Pathfinder. Da muka zauna, to lokacin makarantar yaron mu yayi. Shi kuma mijina ya fara jin sauƙi. Da zan tafi, mamanmu tana ta so mu da ya dawo tare, tun da aka tura shi shekaran shi 2 kenan a wajen da rabi bai dawo gida ta gan shi ba. Gashi da ta ji labarin karayan to ta damu, ta ce dan Allah mu dawo a ɗan ƙarasa treatment ɗin a gida. To amma kwamandan base ɗin ya ƙi yadda, ya ce mijina zai zauna ya ci gaba da ansan magani. Bayan ya hana, ya ce ba zai bar shi mu tafi gida ba, zai zauna ya ci gaba da magani a nan. Sai muka dawo gida ni da yaro na. Da muka dawo gida muka ci gaba da waya da shi ko da yaushe, kusan sau uku a rana, saboda yana zaune baya aiki. Sai wata rana ina ta kiran shi ranar sati, dan na tashi ranar na ga bai kira ni ba. Na ce yau lafiya bai kira ni ba? Ina ta kiran shi, wayan yana ringing amma ba a ɗauka. Har dare ina ta kiran wayan shi, wayan na shiga amma ba a picking. Kuma bai taɓa min haka ba. Ina kiran shi zai ɗauka, ko kuma yana ganin miss call ɗina zai kira. Hankali na ya tashi ni kaɗai a ɗaki. Ranar ban iya yin bacci ba. Da sassafe na ƙara kiran wayan, wayan yana ringing ba a ɗauka ba. Safiya na yi sai na kira neighbour ɗinmu a can Port Harcourt ɗin. Na ce mai dan Allah ya Oga Bala.
Sunan shi? Oga Bala.
Yes.
Shi ma Navy ne?
Navy police ne. Na ce mai ya duba min baba da ina ta kiran shi tun jiya, wayan shi na shiga amma bai ɗauka ba. Sai ya ce min yi haƙuri, yana duty. Sai ranar Monday zai koma cikin base ɗin. To ni kuma ba zan iya haƙuri ba saboda hankali na ya tashi, na san ba lafiya ba.
Sai ina ta tunanin wa zan kira, sai na tuna wani yaro da muka yi zama da shi a asibiti, shi ma ya jinyan yayan shi. Sai na kira shi. Ina kiran shi shine yake ce min wallahi Oga Hamza tun ranar sati 4 ga watan 5 ba a gan shi ba. Ranar na kira shi ranar Sunday kenan. Ya ce min tun jiya Oga Hamza ba a gan shi ba. In ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya za ka ce ba a gan shi ba, ka san baya fita fa, yana zaune kafan bai warke ba. Sai ya ce min eh, baya fita, su ma abin da ya ba su mamaki kenan, saboda kowa ya san in dai aka dawo za a gan shi a sama yana zaune da wayan shi, amma yanzu ana ta tambayan shi. Muna haka ina ɗaki, ni ban je na ga yamma ba saboda na yi tunanin abun kaman wasa ne za a gan shi. Ranar Monday sai ga wani shi ma ya kira ni. Ya ce min, "Madam Hamza, dan Allah kin ji labarin Oga Hamza ne?" Na ce wani kalan labari, ku ba ku ba ne kuke tare da shi? Ya ce min to Oga Hamza da ya fita ranar sati ƙarfe 4 na yamma, shi ya ga saukowan shi da sanda, yana dogara sanda saboda kafan bai warke ba. Ya ce mai zai je bakin gate ya sai abu, yanzu nan zai dawo. Har yake ce mai ba za ka zo mu fita ba ka sha iska, kana zaune kullum? Ya ce yanzu nan zai je ya dawo. To tun daga fitan ne shine bai dawo ba. Da na ga dai abun ba na wasa ba ne sai na fita. Mamamu tana da hawan jini, kuma lokacin dama hankalinta gaba ɗaya yana kan shi tun daga karayan nan ta matsu ta gan shi, kullum tunanin shi take yi, hawan jininta to yana tashi. Abin da ya sa dama ban yi saurin zuwa in ga mata ba kenan. Haka nan dai na fita, na ce mata shiru shiru baki ji ba Haidar ya kira ki ba? Ta ce tana ta son ta mun magana, amma ta yi tunanin ko ya sha magani ne yasa bai kira ta ba jiya. Na ce mata an kira ni a wajen aikin su, an ce ba a gan shi ba tun da ya fita ranar sati ƙarfe 4 ba a gan shi ba. Nan muka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaba ɗaya hankalin mu ya tashi a cikin gida. Aka dinga kikiran malamai ana addu'a. To muna haka ina ta jiran su kira ni can officially su sanar da ni cewa ba a gan shi ba, ba wanda ya kira ni. Kullum cikin kuka muke, maman ba ta da lafiya tana kwance. Kullum kullum mutanen nan ba wanda ya kira ni daga can, sai dai mu waya da abokanan shi su ce mun sun dudduba shi ba su gan shi ba. Muna cikin tashin hankali. A aka yi kwana 12 mutanen nan ba su kira ni ba officially su sanar da ni cewa mijina ya ɓace. Na gaji ranar na ce ni dai zan taho. Sai yayanmu, babban yayanmu ya ce mu tafi tare. Muka shirya muka taho. Muna zuwa yaro na da yake na je jinya da shi ya saba da shi sosai. Ya ruga da gudu yana "Daddy mun zo, Daddy mun zo." Na ce Daddy baya nan, Haidar ya tafi aiki zai dawo. Haka muka buɗe ɗakin muka shiga. Komai nashi na ɗakin, har maganin shi komai. Hatta power bank ɗin shi kamar zan gan shi a cikin ɗakin nan, amma baya nan. Muka ajiye kaya, ko zama ba mi ba. Muka tafi detective quarters. Muka je detective quarters, na ga regulating officer ɗin Igwe. Na ce mai na zo complain akan mijina, ina ta kiran shi wayan shi. Yau na manta ban ga maka ba, kwana 2 da kiran wayan ya zo ya mutu. Ina ta kiran wayan mijina, wayan shi a kashe, ba ku kira ni kun mun magana ba. Me yake faruwa da mijina? Ya ce wayan ya haƙuri, sun san da magana. Suna bincike. Suna bincike a kan shi amma ba su binciko komai ba. Lokacin kwanan shi 12, amma wai suna bincike, ko kaɗan ba su san komai akan abun ba. Na ce mai to ina son ga kwamanda saboda mijina escort ɗin kwamandan ne. Na ce ina son in gan shi ya gaya min wani hali mijina yake ciki. Mutumin da kafan shi akwai karaya. Wata 6 ya yi fama da karayan nan, ya samu ya fara jin sauƙi kenan, muna ta murna. Ya fara taka kafan, sannan yanzu a ce ba a gan shi ba, kuma ba inda yake zuwa, ba shi da abokanai. Inda ya da ya samu wayan shi shikenan, sai dai mu dinga waya da shi. Ya ce min to zai wa kwamandan magana. Haka muka zauna kwana 5 a cikin base ɗin nan, kullum ina ta yawo a cikin base ɗin nan amma an ƙi haɗa ni da kwamanda. Ni da yamma a tura mu nan, a tura mu nan, kullum ba wanda zai iya nuna mana kwamanda, ko ofis ɗin shi ban sani ba a cikin base ɗin nan. Ranar da muka yi kwana 5, ranar kwana 17 da ɓacewar mijina. Mun fito daga regulating office ɗin. Kawai sai na ga motocin kwamanda a kan titi. Ranar ma na je ina ta kuka ni da yaro na da yamma akan mun gane dai ba sa son su haɗa mu da kwamandan, sai dai wai mu tafi haka gida ba mu ga kowa ba.
Ni kuma na ce ba zan je ko ina ba. Shine kawai sai na ga motoci suna tahowa akan titi. Ina daga kai na ga motan kwamandan ne. Haka na tafi da gudu, na je na sha kan titin motar nan, na ce sai dai ya taka ni, amma sai ya fito ya gaya min ina mijina yake ciki. Na dinga kuka a wajen nan. Amma kwamandan nan bai fito daga mota ba. Ina ta roƙon shi ya fito ya gaya min, ni ce mata Hamza, na zo daga Kaduna, ya gaya min ina mijina yake. Me yawa mijina? Ya aka na zo ba zai ma iya gaya mu cewa wani hali yake ciki ba. Kwamandan nan bai fito daga mota ba. Na je bakin gilas ɗin shi na ce mai dan Allah ya fito ya gaya min ina mijina yake. Haka ya zage gilas ya ce wannan wani kalan hauka nake mai a cikin dan wajajen. Ya kulle gilas ɗin shi, ya sa suka ja ni akan titin nan suka ɗauke ni. Suka ɗauke ni da kan titin nan suka wuce. Muna tsaye a wajen ina ta kuka ni da yarona, da yamu yana bani haƙuri. Muka koma ɗakin mijina muka zauna. Sai ga wani mota daga baya wai ya zo, wai kwamanda ya ce mu zo. Da muka je ofis ɗin kwamandan suka fara faɗa wai akan me zan tsaya musu akan titi, ai da sun harbe ni ko sun taka ni da motan. Ta ce mai yayi haƙuri, ni mijina nake nema, na zo ina neman shi amma an ƙi saurara na, an ce wai sai dai in koma gida. Ga mamanmu tana gida, dama a gida an ɗaga mata hankali, an ce mata sun kashe mata yaro, ga hawan jini, ita kaɗai muke da shi. Tunda muka zo take ta kira tana mana magana cewa mun gan shi, mun gan shi, muka ce mata ba mu gan shi ba, ko sauraron mu ba su yi ba. To shine kwamanda ya ce wai ai wa ya gaya mun ba sa aiki, suna abin da ya kamata akan mijina, za su fito min da mijina. Amma na zo ina musu wannan hauka a cikin base.
Me sunan kwamandan?
DOC Ibo.
To shiga.
Ya ce min ai suna abin da ya kamata, yanzu mu tafi gida. Na ce ba zan je gida ba, ina nan zan zauna har sai mijina ya dawo zan tafi da shi. Wai ya ce wai zan zauna mu ci gaba da musu haukan nan ne mu tafi, zai ansa namba na, zai dinga kira na duk bayan kwana 2 yana gaya min abin da ya faru. Na ce ba, in ji kwamandan, ya ce zai ansa namba na, shi da kanshi zai dinga kira na yana bani labarin binciken da ake ciki. Na fito na ce ba zan tafi ba, ya ce inda sun ce haka ne mu tafi din. Haka da asusuba ya aiko mota da kuɗin mota aka kai mu park. Tun da muka dawo mutumin nan bai kira ni ba. Inna sai wata rana na gaji na kira shi, ina kiran shi na ce mai mata Hamza ce, kawai ya kashe waya. Na kira shi, na kira shi, ya ki ɗaukan waya na. Na mai text bai mun reply ba. Na rasa yanda zan yi, gashi duk ba mu san kowa ba, wai sai aka ce mana sai mun san ɗan siyasa ko wani babba. Wai shi ne zai saurare mu. Kuma wallahi ba mu san kowa ba, daman shi kaɗai ne dai soja a cikin family ɗinmu. Muna cikin haka, duk wanda na ɗan sani in je in bashi numban kwamanda in ce ya taimaka ko zai ɗauki wayan shi ya ga mai wani bincike suke ciki akan mijina.